To fa turƙashi, lamarin da ya ma iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani dai, cin karo muka da wani faifan bidiyo wanda jami'an tsaro suka kama 'yan ta'adda, 'yan fashi masu shige da fice wajen daƙile rayuwar al'umma da kuma kawo al'umma naƙasu a cikin rayuwarsu. Kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan faifan bidiyo, suna amsa tambayoyi tare da jawabai. Kowa na amsa tambayarsa kuma kowa na gamsuwa da irin laifukan da yake yi, kamar yadda za mu sanya muku wannan faifan bidiyo a halin yanzu ku saurara daga bakinsu. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana agaji da ɗaukinsa a cikin miyagun cikinmu, ya kuma kawo mana ƙarshen su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirya su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka ci gaba da tona mana asirinsu, a damƙe su, a kama su, a kuma hukunta su yadda ya dace. Masu sauraro, ga dai faifan bidiyon da muka ci karo da shi, sai a sha kallo lafiya.
Na farko, ya sunanka?
Sunana Adamu.
Kwa haska mun cocilan nan. Me sunan banzanka?
Adamu Tsini.
Eh?
Adamu Tsini.
Ka sa abin da ya sa muka kamo ka?
A'a.
Ka san su ɗan Sadi?
Ina san Sadi.
Ka taɓa iban su zuwa hotel?
Da shi da Dota ba.
Ka taɓa iban su?
Shi kaɗai da shi da Dota ba.
Zai kai kamar so nawa?
So biyu na taɓa ɗaukan sa a gaban su Awwal.
A ina tambayan ka.
So biyu na taɓa ɗaukan sa da kai shi da Dota.
To.
Na farko aka kama sa a Bashama.
Aka kama su a Bashama.
Eh, da shisha ba. Suka ba da
Wayar kai. Na farko, ya sunanka?
Nasiru.
Me sunan banzanka?
Lugusu.
Ka sa abin da ya sa aka kama ka? Robulin ɗin da ake zuwa fashi da motar ka ake zuwa. Har mun kama motan. Ka san na kama, mun kama ta?
Allah ya taya ma. Eh.
Ka haska mun mota. Su kawai za ka haska. Ka san mun kama ka? Kamar su nawa ka kwashe su aka je fashi da su?
Wallahi sau biyu ne.
A'a.
Na uku da muka je na ce ba zan tsaya ba. Na dawo, da na dawo na zo na sauke su a nan layin ɗan madama. Har muka yi faɗa da su, suka ɗaukan mun waya akan sun zuba mun mai.
Kai shiru. A ina tambayan ka kawai, so nawa ka kai su fashi?
Wanda muka je aka yi rili sau biyu.
Aka je aka yi fashi.
Eh.
Da ina da ina aka yi fashin?
Hotel ne.
To, kamar da wa da wane ne 'yan fashin?
Akwai Billa.
Eh.
Akwai Sadi.
Eh.
Akwai Abba.
Eh.
Akwai Ila.
Eh.
Sai Tanga.
Sai wa?
Shikenan.
A'a, ka auna.
Su kenan dama.
Ku kuma direbobi masu iban su a je fashi. Ka buɗe ƙofa. Kamar direbobi kamar nawa ne, motoci nawa kuke amfani da su? Tunda na san ba kai kaɗai kake iba ba. Eh?
Akwai wani ana gaya mai Joga.
Eh, wace irin moto gare shi?
Ja.
Sai kuma wa?
Sai Kwalu.
Shi kuma wace irin moto gare shi?
Haka.
Yanzu ina za mu same su?
To, dai idan mun je dai inda za mu gansu, mu gansu ba, amma ƙila yanzu in muka koma gari ya ɗan waye, ƙila sun fito.
Ke, ya sunanki?
Fati.
Ki ɗaga kanki da kyau.
Fati.
Eh?
Fati.
Shekarunki nawa? Ke ɗaga fuskar ki, 'yar bura uba, ni za ki mun wani abun nan ne zan cire ki.
20.
Shekarar ki 20? Ashe ba yarinya ba ce tsinanniya. Ke, ɗaga fuskar ki. Ɗaga fuskar ki. A ina muka kama ki?
A ɗaki.
Tare da suwa?
Da Khadija.
Dawa? Ki ɗaga mun fuskar ki ki mun.
Da Nasiru.
Eh?
Da Nasiru.
Ya sunan banzan shi?
Lugusu.
To. Ke, shekarun ki nawa?
Shekara ta 22.
Da wa muka kama ki?
Lugusu.
Kai fa? Kai ne mai masaukin baki ko?
Ta 20.
Shekaran ka dai 40, za ka kai 40.
Ina da 27.
Kai ne mai masaukan ɓarayi a ɗakinka, ko ba tare muka same ku ba?
Tare ka same mu.
A ɗakin.
A cikin ɗaki.
To me za ka ce ma 'yan baya masu hali irin naka?
Ubangiji bai ma fa kan ya dinga irin wannan sana'a, Ubangiji Allah ya shirye shi.
Ka san mun daga zuwa siyayyanka da su turaren tsinke da su menene, ka san duk mun ganka?
Eh, a titi ba.
Duk kuma mun biyo bayan ka?
Ya aiko.
Eh?
Eh. Ai ka faɗa haka tun a ƙofar gidan da siyayya na da komai da komai da a gaban idon ku.
To Allah shi kyauta, Allah ya samu dace. Masu sauraro, kaɗan daga cikin wani faifan bidiyo da muka ci karo da shi kenan, inda jami'an tsaro suka kama wasu 'yan fashi, wanda dai kamar yadda bayanai suke fayyacewa cewar wa'annan mutane suna fashi tare da tsallaka gidajen al'umma, inda aka yi ram da su suke bayani daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda kuka ji daga bakinsu. Duk da dai ba mu samu cikakken bayanai yadda ya kamata ba a ce mun fahimci inda aka dosa da kuma daga inda wannan faifan bidiyo ya bullo da kuma inda guraren da suke wannan ta'annati, amma dai mun san daga cikin ƙasashenmu ne wannan al'amari ke ci gaba da faruwa. Kamar yadda kuka gani, Hausawa ne, sannan kuma Musulmai ne, sannan bugu da ƙari akwai mata a cikinsu, wanda wannan al'amari ne na tir da Allah wadai, wanda ma iya cewa lamarin dai har kullum sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan gurɓatattu wanda muke rayuwa da su, wanda ba sa so a zauna lafiya, ba sa son ganin al'umman musulmi sun kwana lafiya sun tashi lafiya. Har kullum dai ba su da wani aiki sai dai ta'addanci da kuma fashi domin ganin sun biya wa kansu buƙatu. Abin al'ajabi, abin takaici, samari tare da mata suke aikata wannan lalata da abubuwan da dai babu daɗin ji, babu daɗin gani, kamar yadda kuke ji suka bayyana a cikin wannan faifan bidiyo wanda muka ci karo da shi, wanda wannan al'amari ne dai da ya kamata a ce al'umma mu ɗauki darasi, al'umma 'yan baya mu ɗauki darasi. Ko babu nan akwai kiyama, tsohon tabbas kamar yadda aka tsire su a musu tambayoyi, za a wayi gari za a shiga kiyama, kuma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai zai tsaye da dukkan bawansa domin amsa dukkan wasu tambayoyinsa da abin da ya gudanar tun daga sanda ya girma ya mallaki hankalinsa ya kai shekaru na balaga, shekaru 18 zuwa sama. Duk inda ya ƙarar da rayuwarsa, to Allah mai kowa mai komai zai tambaye shi shin a ina ya ƙarar da rayuwar tasa, shin a aikin Allah ne ko kuma aiki na cutar da ɗan adam, aiki na cutar da bawa, ko kuma bautar Allah, ko kuma hidimtawa musulunci, ko hidimtawa iyaye. Wannan dai tambayoyi ne wanda mutum zai sha su ba a gidan duniya ba ma. Idan ya tsallake a gidan duniya, tabbas za a wayi gari zai shiga lahira. Tambayoyi za su biyo baya a lokacin da aiki ya ƙare, sakamako ya zo. Yanzu za a ba kowa sakamakonsa a hannun hagu ko a hannun dama. Muna fata Allah ya sa a bamu namu a hannun dama. Wannan dai izina ce da kuma wa'azi tare da kira ga al'ummar musulmi da ma samari baki ɗaya, Nijar, Najeriya da ma ƙasashenmu na Afirka, wanda ake amfani da mu domin tashin tashina da kuma tada zaune tsaye da kuma shirya dukkan wani makirci wanda bai kamata ba. Al'umma, mu ji tsoron Allah domin gyara tsakaninmu da Allah. Mu sani cewar wannan rayuwa ba ta da tabbas, wannan rayuwa cike take da ƙalubale. Ilahu jalla mai duka, ka gyara mana zukatanmu, ka kawo mana ɗauki a cikin dukkan al'amuranmu na yau da kullum, ka ci gaba da tonawa ire-iren makirtattun mutanen nan asiri. Idan masu shiryuwa ne kuma, Allah ka shirya su. Idan akasin haka ne kuma, Allah ka fi kowa sanin Abin da ya dace da su. Allah ka shirye mu, ka shirye shugabanninmu, ka kawo mana ci gaba cikin ƙasashenmu baki ɗaya. Wannan damuna da aka fara shigarta, Allah ka yi mata albarka, ka sa a samu amfani mai albarka wanda talakawa za su amfana da shi, kowa ya ci gaba da rayuwarsa yadda ya kamata, ya kuma tsare mutuncinmu da iyalinmu da 'ya'yanmu. Allah ka tsare mana su baki ɗaya, ka zaunar da mu lami lafiya. Masu sauraro, daga tashar Hausar Mu TV, za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan dai zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun.